Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Kabir. Ina daga Rijiyar Zaki a Rufashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha gare mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Qawa'idun Muhimma lil Amri bil Ma'rufi wan Nahyi anil Munkar. Wannan shine darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka. Yau muna 19 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 11, miladiya ta 2023. Idan ba a manta ba, karatun da ya riga ya gabata muna jin wasu ƙa'idoji da kuma abin da malam ya kawo mana a cikin wannan littafi, kamar magana Alhafiz bin Hazam da ya ce al'umma gaba ɗaya sun yi ittifaƙi akan wajibcin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan abin ƙi, ba kilafi ba saɓani daga ɗaya daga cikinsu. To maganar da malam zai ci gaba da yi shine sai ya ce, izan ulama'ul Islam, idan haka ne malaman musulunci ajma'u ala anna al-amra bil ma'ruf wa nahya 'anil munkar wajibun. Idan haka ne su malaman musulunci to sun yi ijma'i akan cewa umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin ƙi wajibi ne, alama ja'a minal adillati fil kitabi was sunna, a bisa abin da ya zo na daga dalilai a cikin littafin Allah Ƙur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne hadisai. Hazihi muqaddimatun la budda minha, ya ce wannan wata muqaddima ce da aka baka, ma'ana littafi da aka baka wanda babu makawa daga su waɗannan abubuwa ɗin. A cikin muqaddimar da ya baka ta wannan da muka karanta a baya, to ya ce wannan muqaddima ce wanda babu makawa dama sai an kawo ta. Summa nazkurul ana qawaida muhimma wa dawabita muhimma fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Yace to sannan kuma a yanzu za mu ambaci abin da yake wasu ƙa'idoji muhimmai da kuma wasu abin da yake tsarika muhimmai a cikin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan mummunan aiki. Wa hiya salasatu aqsamin, waɗannan abubuwa sun kasu kashi uku, kama asharna sabiqan, kamar yadda muka yi nuni a bisa abin da ya gabata. Al-qismul awwal, ɓangare na farko, qawaidun tata'allaqu bil amri bil ma'rufi Ko kuma qawaidun ta ta'allaqu bil ma'rufi wal munkar, wasu ƙa'idoji da suka ratayu da abin da yake ma'arufi, abu mai kyau, wal munkar, da kuma abin ƙi. Bil qiyami bil ma'rufi wan nahyi, bil qiyami bil ma'rufi wan nahyi anil munkar zatihi, ta hanyar tsayuwa wajen yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan abin da yake munkari shi kansa zatinsa. Min alqawaidi tauhidullahi wal ikhlasu lahu, na daga ƙa'idoji kaɗaita Allah da kuma ikhlasi a gare shi. To shine ya kawo maka min alqawaid, yana daga cikin ƙa'idoji tauhidullahi, kaɗaita Allah, wal ikhlasu lahu, da kuma ikhlasi a gare shi. Wa aslul munkar ashirku billahi wal bid'u fid dini, ya ce asalin abin da yake munkari, abin ƙi, asalinsa shine shirka ga Allah da kuma bid'o'i a cikin addini. To wannan shine asalin munkari, abin da yake mara kyau a addini. Walizalika yaqulu ash-shaykh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, saboda haka ash-shaykh Abdul Aziz bin Baz yake cewa wa aslul ma'rufi tauhidullahi wal ikhlasu lahu, ya ce asalin abin da yake abu mai kyau ma'arufi shine ta Allah da kuma ikhlasi a gare shi. Wa aslul munkar ashirku billahi wa ibadatu ghairihi, asalin kuma munkari, abin ki, shine shirka ga Allah da bautar waninsa. Yace shi a Sheikh Amana Abdul Aziz bin Baz, wa jami'ur rusuli bu'isu, ya ce dukkanin annabawa an aiko su, yad'un nasa, suna kiran mutane ne, ila tauhidillahi, zuwa kaɗaita Allah, allazi huwa a'zamul ma'rufi, wanda wannan shine mafi girman ma'arufi, abu mai kyau kenan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu dagut. To shine wayanhauna nasa an shirki, kuma suna hana mutane akan yin shirka billahi, ga Allah, allazi huwa a'zamul munkar, wanda wannan shine mafi girman munkari, mafi girman abin ƙi, kamar yadda ya zo wannan magana a cikin Wujubul Amri bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkar, shafi na 8. To zancen Abdul Aziz bin Baz ya ƙare. Malam mai littafi ya ci gaba da cewa hazihi qa'idatun la budda minha, ya ce wannan ƙa'ida ce wanda babu makawa daga gare ta. Asulul ma'rufi tauhidullahi wal ikhlasu lahu, asalin ma'arufi shine kaɗaita Allah da kuma ikhlasi a gare shi. Wa aslul munkar ashirku billahi wal bid'u fid dini, asalin kuma munkari shine shirka ga Allah, ma'ana sanyawa Allah kishiya da tarayya da shi da wani abu, da kuma bid'o'i a cikin addini. Wannan ita ce ka'ida ta farko. Ka'idatun saniya, sai ya kawo ka'ida ta biyu. Labudda an takuna al maslahatu fil amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar rajihatun alal mafsadati, ya ce babu makawa maslaha ta zamto a cikin wannan umarni da kyakkyawan aikin da hani akan abun ki ita ce ta furin jaye akan barna. In aka ce maslaha, ya zamto wannan umarni da kyakkyawan aikin da za ka yi ko kuma hani da za ka yi akan mummunan aikin, abin da ya furin jaye zai kawo gyara akan barna. Idan barna zai zama, to kaga bai halatta ba kenan. Umarni da kyakkyawan aikin da za ka yi, sai ka duba ka gani maslaha zai janyo ko kuma barna. Maslaha ce ta furin jaye akan barna. To shine ka'ida ta biyu, ba makawa ya zamto maslaha, gyara a cikin umarni da kyakkyawan aiki ko hani akan abin ƙi, shi ya furin jaye akan barna da za ta janyo. Hazihi qa'idatun muhimma, ya ce wannan ka'ida ce muhimmiya, inda al'amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, a yayin da mutum zai yi umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan abin ƙi. An takuna al maslahatu rajihatun ala al mafsada, wannan maslaha din ta zamto ita ta furin jaye akan barna. Haza dabidun muhimmun, ya ce wannan tsari ne da aka baka muhimmi, qa'idatun muhimma, kuma ƙa'ida muhimmiya. Yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗa, Allah ya masa rahama, yake cewa wa iza kana al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil wan nahyu wa nahyul munkar, ko kuma wan nahyu munkar, wa iza kana al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, idan ya zamto umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan abin da yake munkari, wa iza kana huwa min a'zamil wajibati wal mustahabbat, idan ya kasance shi wannan ɗin umarni da kyakkyawan aikin da hani akan abin ƙin ya kasance yana daga cikin mafi girman wajibai da kuma abin da yake mustahabbai, to la budda an takuna al maslahatu fiha rajihatun al mafsada. Ibn Taymiyyah yake cewa to babu makawa ya kasance gyara a cikin wannan al'amarin shi ya fi rinjaye akan abin da yake barna. Iz bi haza bu'isatir rusul, ya ce saboda wannan din aka aiko annabawa, wa nuzilatil kutub, kuma aka saukar da littafai. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son barna. Fa haisu kanat mafsadatul amri wa nahyi a'zamu min maslahatihi lam takun mimma amara Allah bihi. Sai Ibnu Taymiyyah yake cewa to lokacin da barna ta zamto a lokacin da zaka yi wannan umarni da kyakkyawan aikin ko hani akan abin ki ita tafi girma fiye da wannan gyaran da zaka kawo, to bata kasance daga abin da Allah ya umarni da shi ba. Inda ya zamto wannan umarni da kyakkyawan aikin da zaka yi ko hani akan mummunan aikin da zaka yi shi yafi girma fiye da gyaran da zaka kawo, to wannan bai zamto daga cikin abin da Allah ya umarni da shi ba. Wa in kana qad taraka wajibun wa fa'ala muharramun, ya ce ko da ku ya bar abin da yake na wajibi ya aikata abin da yake haram. Wali haza amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, saboda haka annabi sallallahu alaihi umarni bisabari da yin haƙuri ala jawril a'imma akan zaluncin jagorori, wana ha an qitalihim, kuma ya hani akan yaƙarsu, ma aqamu sala, matuƙar dai suna tsaye da sallah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi yake cewa addu ilaihim huquqahum wa salullaha huquqakum. Manzo Allah ya ce ku sauke a gare su abin da yake haƙoƙinsu, ku kuma ku roƙi Allah abin da yake haƙƙinku. Wali haza kana min usuli ahli sunna wal jama'a luzumil jama'a wa tarki qitalil a'imma wa tarkil qitali fil fitna. Saboda haka sai ya zamto asalin abin da yake aqidar ahli sunna wal jama'a lizimtar jama'a ba sa tawaye, za su lizimci jama'an musulmi da bin jagoranci da kuma biyayya ga shugabanni, da barin yaƙar jagorori, da barin abin da yake yaƙi kai a cikin lokacin fitina. To wannan ita ce maganar Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, Allah ya masa rahama. Sannan malam ya ci gaba da cewa thumma yaqulu ba'daha rahimahullah, sannan dai Ibn Taymiyyah ya sake faɗa a bayan ita waccan magana din yake cewa wa min hazal babi iqrarun nabi sallallahu alaihi wasallam li Abdullah bin Ubay wa amsalihi min a'immatin nifaqi wal fujuri lima lahum min a'wan. A cikin wannan babi yana daga cikin abin da manzo Allah ya tabbatar ga shi Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafikan duniya, da makamantansa na daga cikin jagororin munafunci da fajirci, saboda abin da yake tare da suna a awan mataimakansu. Fa izalatu munkarihi bi nau'in min iqabihi mustalzimatun izalatu ma'rufin aksara min zalika. Yace to sai ya zamto idan ya zamto kauda munkarin Abdullahi bin Ubay bin Salul da makamantansa daga cikin jagorori da masu barna da wanda suke 'yan ta'adda, idan ya zamto za a kauda abin da yake munkarinsa, nau'i ne wanda in aka yi masa uquba zai lizumta abin da yake ma'arufi, zai mana kyakkyawan abin da za a haifar ba zai kai wanda aka barnatar ba. Idan aka kama shi yanzu aka ce an kashe shi ko an tsare shi ko ana azabtar da shi, shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, To wannan abin zai janyo barna fiye da wannan maslaha ɗin da za ta janyo. Saboda me? Izalatu ma'rufin akthara min zalik bi gadabi qaumihi wa hamiyati. Zai kore abin da yake wannan ma'arufin sama da abin da yake wannan barna, saboda fushin mutanensa da za su yi da kuma abin da yake hamiya ɗinsa da za ta motsa, shine kishinsu ga shi wannan shugaban nasu. Wa binufurin nasi iza sami'u anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, da kuma kore mutane da za a yi idan suka ji labarin cewa Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa. To shi yasa manzo Allah a lokacin wannan ba Allah Abdullahi bin Ubay bin Salul, duk abin da yayi ba a kama shi an azabtar da shi ba. Sahabbai sun ce ya ma'aikin Allah yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, a kama shi a masa kaza. To sai ya ki, saboda maslaha ake duba. Idan an kama shi yanzu an kashe shi, me zai haifar kashewar da aka yi masa? Zai janyo maslaha ne ko kuma barna zai janyo fiye da barinsa? To sai manzo Allah sai ya duba ya gani cewa idan aka kashe shi, wawaye wanda ba su fahimci addini ba sai su ce gashi Annabi Muhammadu ma sahabbansa yake kama yana kashewa in suka saba masa. Tunda su in kuka duba a lokacin wannan munafikan ai suna tare da musulmai, komai tare suke da musulmai. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazib. Idan munafikai suka zo sai su ce mun shaida kai Annabi Muhammadu manzo Allah ne, idan su Abdullah bin Ubay bin Salul da mutanansa kenan. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san dama kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazib, kuma Allah ya san cewa su munafikai ya shaida cewa wannan maƙaryata ne a cikin wannan da'awar tasu, ƙarya suke. To anan abin da Ibn Taymiyyah yake so ya gaya maka a cikin Majmu'ul Fatawa shine ire-iren abin da yake Abdullah bin Ubay bin Salul da makamantansa daga cikin jagororin munafunci da fajirci, sai ka auna ka gani, kama irinsu da azabtar da irinsu da ɗaukar hukunci a kansu, me zai haifar idan an musu hukunci? Zai kawo maslaha ne, al'umma za su gyaru, al'umma za ta zauna lafiya saboda kawar da su, al'umma za su huta. Idan haka ne to sai a kau da su. Idan kuma a'a zai sake sawa a taɓarɓare al'umma ta taɓarɓare, a tada harzoma, ma'ana abin da yake hargitsi da kuma rashin zaman lafiya da kuma kawo ɓarnar da take fiye da inda an bashi. To wannan sai ya zamto ka kame, kamar yadda manzo Allah yayi ga shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, ba ɗau mataki a kansa ba, saboda idan aka ce yanzu an kashe shi to sauran al'umma za su yi zaton cewa yana cikin sahabban annabi kuma annabi yana kashe sahabbansa. To wannan shine magana Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama. Izan haza kalamu Shaykhul Islam rahimahullah fil masdar sabiq. Yace to wannan zancen na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah sai ya zamto masdari ne a cikin abin da ya riga ya gabata. Fihi zikiru annahu la budda lil amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar an takuna al maslahatu rajihatun alal mafsada. Yace a cikin wannan magana an ambaci cewa babu makawa a cikin umarni da kyakkyawan aiki da hani akan munkari ya zamto maslaha ita tafi rinjaye akan abin da yake barna. Sai kuma abu na gaba wanda ya kamata a lura da shi, ya kawo ƙa'ida ta huɗu, ƙa'idatun salisa kenan, ƙa'ida ta uku kai, darajatu inkaril munkar, daraja wajen ma'ana abin da yake matsayi matsayi na wannan umarni, inkari kai ga munkari din, tunda daraja daraja ne. Wace daraja ya kamata ka fara bi idan ka ga ana wata barna ko ana wani abin da bai kamata ba, to wanne mataki ya kamata ka fara bi don kau da wannan abu? To shine ka'ida ta uku da zai maka magana, darajatu inkaril munkar. Daraja matsayi kenan, step mataki na inkari ga abin da yake abin ki, bi hasbi al-masalihi wal mafasidi, da gwargwaron abin da yake maslaha da kuma abin da yake na barna din. Yaqulu al-imam, yaqulu ibn mana yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim yana cewa mubayyinan darajati inkaril munkar, yana mai bayyana abin da yake matakai na inkarin abin ƙi. Yace inkarul munkari arba'u darajati, abin da yake inkari ga abin ƙi Ya zamto daraja ne guda huɗu, matakai ne guda huɗu. Sai ya kawo su kamar haka. Al'ula ta farko, an ya zula wa yukhlifahu diddahu, ya kawar da wannan abun ƙi ɗin ya canja da kishiyarsa. Kamar misali, waje ne da ake shan giya, ake sai da kayan maye a wajen. To idan ya kawar da shan giya aka rusa wajen, sai a mai da wajen masallaci misali. Misali aka baka. To shine magana ta farko, ka'ida ta farko. Ya kawar da wa yazulahu, an yazulahu wa yukhlifahu diddahu. Ya kawar da shi ya maye gurbinsa da abin da yake kishiyarsa. Kaga an samu abin da ake so kenan. Asaniya ta biyu, an ya killa wa illam yazil bi jumlatihi. To ya samu karanci, ma'ana a rage wannan abin da yake saɓan, ko da ko bai kawar da shi da jimlarsa gaba ɗaya ba. Kamar misali, abu waje ne ake yin saɓo guda 100, sai ka kawar da 50 ko 70, ai ka kawar da munkari, kuma ka yi abin da yake jihadi. Wani in ya zo zai ƙarasa wannan abin da ya rage ɗin, ko kuma kai ɗin ma in ka samu dama za ka sake koma a sake rage abun daga ƙarshe har a kawar da shi gaba ɗaya. To shine ƙa'ida ta biyu, an ya ƙilla wa illam yazil bi jumlatihi, wannan saɓon ya karanci a rage shi ko da ko bai kawar da shi gaba ɗayansa ba. Asalisa ta uku, an yi khulifahu ma huwa mislahu, ya canja shi da abin da yake kwatankwacinsa. Kamar misali, waje ne ake saɓo iri kaza, sai ka kawar da wannan saɓon ka kawo kuma irinsa. To shi kuma wannan shine akwai magana malamai kamar yadda za mu ji me hukuncinsa. Arrabi'a na huɗu, an yi khalifahu ma huwa sharrun min, ya canja da abin da yake mafi sharrin wannan abin da ya kawar. To kaga wannan ba saɓanin malamai akan wani haramun ne, gwanda ka bar wancan saɓon a ci gaba da yinsa, da a ce ka kawar da wancan saɓon ka kawo wanda ya fi wannan shari. Wannan mataki na huɗu kenan, wannan haramun ne kaɗan a wajen malamai. Yunkirul munkara summa natijatu hazal inkar ya'ti munkar akbaru minhu. Shi wannan na hudun kenan, zai yi inkarin wani abu, sannan kuma sai ya zamto natija sakamakon abin da zai janyo wannan inkarin abun zai zo da wani munkarin wanda ya fi wannan girma. To saboda haka wannan haramun ne. Fadarajatani al'ulayani mashru'atani, ya ce daraja ɗin nan guda biyu na farko da aka faɗa an shar'anta su. Shine na farko, ka kawar da abin da yake munkari ka kawo abin da yake kishiyarsa a wajen. Na biyu, ka kawar da abin da yake munkari ko da baka kawar da shi duka ba, amma ka kawar da wani sashi daga cikinsa. To wannan su ne guda biyun da yake magana an shar'anta a musulunci. Ya'ani yazulul munkar wa yukhlifahu diddahu al-ma'ruf. Yace zai kawar da abin da yake munkari sai ya mayar, ma'ana ya maye gurbinsa kishiyarsa da kyakkyawa. Wasaniya an yaqillal munkar wa in lam yazal bi jumana wa in lam yazil bi jumlatihi, shine ya rage abin da yake munkari din ko da bai kawar da shi gaba ɗayansa ba. Ya ƙillul munkar, sai a samu ƙarancin wannan abin da yake munkari din. Wasalisu mawdu'u ijtihad. Na ukun shi kuma wanda munkari ne mutum zai kawo da shi amma ya kawo irinsa kwatankwacinsa. To sai ce waje ne na saɓanin malamai, amma an yi kulifahu, sai ya ce abin da ake nufi an yi kulifahu ma huwa mislahu, haza mawdu'u ijtihadin ijtihadu ahlil ilm. Wannan waje ne na saɓanin malamai, sun tattauna, wasu sun ce za a iya yi, wasu kuma sun ce a'a. Waje abu ne mai faɗi wanda babu lokaci da za a tattauna akan wannan al'amari. Warabi'u, shi kuma na hudun, muharramatun, haramun ne, munkari ne ake aikatawa. To saboda haka da ake aikata munkari guda 10, to da ka kawar da wannan da ake aikata guda 10, sai ka kawo wanda ake yin guda 20 ko 30. Kaga wannan haramun ne qat'an, gwanda ka bar wancan din. Izan hazihi darajatu inkaril munkar Sai malam yake cewa to kamar yadda wacce magana ta zo ta Ibn al-Qayyim a cikin Ilamil Muwaqqi'in, sai malamin littafi ya ce izan hazihi darajati inkari munkar. To idan haka ne, waɗannan su ne darajoji na inkari akan abin da yake abin ƙi, bi hasbil masalihi wal mafasid, da gwargwadon abin da yake maslaha da kuma abin da yake barna. Wa haza tafsilun jayyidun, ya ce wannan an rarrabe maka rarrabewa ce wacce take mai kyau, dabidun jayyidun, kuma tsari ne wanda yake mai kyau, lil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, ga shi umarni ga kyakkyawan aiki da kuma hani akan abin da yake abin ƙi. To wannan yana daga cikin abin da malam ya kawo a daidai wannan lokaci. To sai yake cewa qa'idatun ukra hukumul amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Ƙa'ida ta daban kuma shine menene hukuncin shi umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan abin ƙi din. Kama marra ma'ana sabikan, ya ce kamar yadda ya wuce a tare da mu a cikin abin da ya gabata, ittafaqa Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a sun yi ittifaqi ala wujubil amr bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, akan wajibcin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan abin ƙi. Qala al-Hafiz an-Nawawi, Al-Hafiz an-Nawawi yake cewa rahimahullah, Allah masa rahama. Qad tadabaqa ala wujubil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar al-kitabu was sunna wa ijma'ul umma. Yace hakika sun yi mudabaka, sun dace, sun yi ittifaki akan wajibcin umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abun ƙi, littafin Allah da sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi da ijma'in al'umma gaba ɗaya. Ba wanda ya saba akan wannan, tun daga littafin Allah da sunna Annabi da ijma'in musulmai al'umma gaba ɗaya sun dace, sun yi abin da yake ijma'i akan wajibcin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan abin ƙi. Izan hazihi arba'u qawaid. To sai ya ce idan haka ne, waɗannan su ne ƙa'idoji guda huɗu da aka baka. Waccan magana ta Alhafizun Nawawi ta zo a cikin littafin Sharhu Sahihi Muslim, kamar da aka rawaito aka fito da wannan magana tasa, Allah ya masa rahama, kamar yadda ya faɗa. Za mu zo nan gaba kuma mu ji menene ƙa'idoji da suka shafi wajen tsayuwa da umarni da kyakkyawan aikin da hani kuma akan abin ƙi ɗin. Akwai maratib shi ma da aka kawo, martabobi martabobi da za ka bi wajen kauda umarnin aikin. Ba za ka fara daga can sama ba ƙololuwa, za ka fara daga ƙasa ne. Damar da kake da ita za ka iya kawar da shi ta ɓangare kaza, ka kawar. In baka samu wannan dama ba, ka koma ɓangare kaza. In baka samu wannan dama ba, ka koma ɓangare kaza. To za mu ji wannan insha Allah a lokaci na gaba, a karatu na gaba. Abinda muka faɗa daidai a daidai wannan karatu, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ma'ana matatanmu wanda suke matattunmu, wanda suka mutu tun daga farkon zamani har zuwa ƙarshen rayuwa, zuwa yau kenan, da kuma ƙarshen rayuwa ma, Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ƙarshen makomanmu ya zama to aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.